Jama'a, yau za mu duba tarihin jagoran siyasar Arewa kuma jagoran mutanen Arewa, Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. Shi dai Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya kasance ɗan sarkin Raɓa Ibrahim, ɗan sarkin Musulmi Abubakar Atiku, ɗan sarkin Musulmi Muhammad Bello, ɗan sarkin Musulmi Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Kaga kenan shi jikan Shehu Usman Ɗan Fodiyo ne na kai tsaye. Shi dai Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya kasance uban siyasar Arewa wanda ya fi kowanne ɗan siyasa iko da tasiri a tarihi. Kuma ya kasance premier, wato shugaban gwamnatin jihar Arewa, tun daga shekara ta 1954 har zuwa shekara ta 1966. Ya kasance kuma shugaba kuma jagoran jam'iyyar mutanen Arewa, wato Northern People's Congress, NPC. Tarihi ya tabbatar da cewa an haifi Alhaji Ahmadu Bello a garin Raba da ke Sokoto a shekara ta 1910. Ya fara karatun allo da sauran fannonin addini a Sokoto. Daga bisani ya shiga makarantar lardin Sokoto, wato Sokoto Provincial School, domin fara karatun boko. A shekara ta 1927 ya shiga kwalejin Katsina, wato Katsina College, inda ya kammala da shaidar koyarwa, wato Education Certificate, a matsayin malami a shekara ta 1931. A shekara ta 1931 ne ya zama malamin makaranta mai koyar da Turanci a makarantar Middle ta Sokoto. A shekara ta 1934 ne Sarkin Musulmi Hassan Ɗan Mu'azu ya naɗa Ahmadu Bello a matsayin hakimin Raɓa. Daga bisani kuma ya ɗaga likafarsa a shekara ta 1938 aka naɗa shi Ahmadu Bello, wato Sardaunan Sokoto kuma ɗan majalisa a fadar Sarkin Musulmi. Haka kuma ya zama sakatare a hukumar lardin Sokoto, wato Secretary of the Sokoto Native Authority. A shekara ta 1948 kuma Alhaji Ahmadu Bello ya samu damar tafiya ƙasar Ingila domin ya yi karatu a fannin gudanar da mulki. Ya kuma gama karatunsa kuma ya dawo gida Najeriya da shaidar ƙwarewa ta gudanar da mulki, musamman a ƙasa, wato ƙananan hukumomi, wato Local Government Administration. A shekara ta 1951 kuma Alhaji Ahmadu Bello ya shiga harkokin siyasa, inda ya shiga jam'iyyar mutanen Arewa, wato Northern People's Congress, NPC. Ya shiga zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar, inda aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar jiha ta Arewa mai mazauni a Kaduna, kuma ya zama jagoran jam'iyyar NPC daga baya. Haka kuma ya zama ministan jihar Arewa mai kula da ayyuka da kuma ƙananan hukumomi. A shekara ta 1954 kuma gwamnatin mulkin mallaka ta naɗa Alhaji Ahmadu Bello a matsayin firimiya, wato shugaban gwamnatin jihar Arewa. Wannan mukami ya ba wa Alhaji Ahmadu Bello damar zama jagoran siyasar Arewa. Kuma jam'iyyarsa ta NPC ta zama jam'iyya mafi rinjaye a siyasar Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Daga shekara ta 1957 zuwa shekara ta 1960, lokacin da aka samu 'yancin kai, Alhaji Ahmadu Bello ya jagoranci 'yan siyasar Arewa wajen gwagwarmayar neman 'yancin Najeriya. Kuma an samu nasarar samun 'yancin kan, har ma jam'iyyarsa ta mutanen Arewa, wato NPC, ta kafa gwamnatin tarayya da Alhaji Abubakar Tafawa Balewa a matsayin shugaban gwamnati, wato Prime Minister. Tun daga shekara ta 1960, wato lokacin da aka samu 'yancin kai, har zuwa shekara ta 1966, Alhaji Ahmadu Bello ya ci gaba da zama jagoran siyasar Najeriya mafi tasiri, wanda duk yadda ya dama haka ake sha. Wannan dalili ne ma ya sa makiya, musamman daga kudancin Najeriya, suka fara shirin kawar da shi daga kan mulki. Hakan kuwa ta faru, inda wasu matsakaitan sojoji 'yan ƙabilar Inyamurai ta Igbo a ranar 15 ga watan Janairu na 1966 suka samu nasarar kifar da gwamnati baki ɗaya tare da ture mulkin siyasa. A wannan juyin mulki da suka yi, sun samu nasarar kashe Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. Wannan dalili ne ya sa makiya suke ganin kamar sun kawo ƙarshen Wato tasiri na Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. To sai mu ce Allah ya ji kan Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, ya kyauta makwanci.